Jikin al'umma ce.
Baki na farko.
Cikin al'umma ce da ma'aikata a ko'ina. Kowane sashi yana da aikin musamman, suna aiki da ha'auna da kulawa. Zuciya ta motar jigilar kaya ce, tana bugan jina a kewaye. Una kamar samin on iska ne, suna kawo iskar oxygen zuwa gari. Wani mai girmama wata kashe. Wani al'ummar sassa ne, muna aiki kamar gungiya. Kowane manguntu yana da muhimmanci kamar injin da aka shafa mai. Lokacin da muke kula da duka sosai, komai yana gudana daidai. Amma lokacin da sashi ya sami yawa, duka gungiya za ta yi amfani.
Baki na biyu.
Kwakwalwa ta magajin garin ce, tana aika da sahi'unni da sauri. Tana gaya wa zuciya ta ta buga sosai kuma ta yi aikin tunani. Ciki na alhakin dafa abinci ne, yana tarwasa abinci ne da nake ci. Ciki na masu jiga na rakaya ne, suna taimaka marawa da wahala. Baki na uku. Wani lokaci muna ba ma'aikatan mu fiye da yadda za su iya sarrafa. Abinci mai yawa yana sa ciki ya zafi, wannan hanya da jiki yake gaya mana. Kwakwalwata tana aiki tuturu don ta sarrafa duk abin da nake gani da ji. Amma hotuna masu ban tsoro ko muga yana iya sa tunani na ya rikice. Baki na hudu. Don haka ciyar da jikinka abinci mai kyau, ka bashi lokacin hutawa, abubuwa masu farin ciki da kyau don kallo. Lokacin da kwakwalwarka za ta yi aiki sosai, ka motsa jikinka, ka sha ruwa mai tsafta, ka kwanta lokacin da rana ta jare. Kalmar sanna za ta bar ni lafiya mai tarafi da jin daɗi. Watar mai girmama wata ƙarshe. Babu al'ummar sassa ne, muna aiki kamar ƙungiya. Kowane manguntu yana da mahimmanci kamar injin da aka shafa mai. Lokacin da muke kula da duka sosai, komai yana gudana daidai. Cikina abin al'ajabi ne kuma an yi shi da haske.